Alaihi wasallam ya ce ziyada da ake nufi shine kallon Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikin dalilan da malamai suke kafa hujja da shi na cewa za a ga Allah subhanahu wataala ranar tashin alkiyama shine faɗin Allah subhanahu wataala: kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ana magana dangane da fasikai, kafirai, waɗanda za a sha makance su, ba za su ga ubangijin subhanahu wataala ba. Sai malamai suka ce to in har mutumin da bai yi aiki na gari ba za a sha makance shi ba zai ga Allah subhanahu wataala ba, kenan wanda ya yi aiki na gari fa za a bar shi ga Allah subhanahu wataala. Sannan bayan wannan akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wataala. Daga ciki akwai hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: shin kuna turarreniya a lokacin da kuke so ku ga wata a lokacin da ta cika haskenta? Suka ce: a ya Rasulullah. Manzon Allah ya to haka za ku ga ubangijin ku subhanahu wataala, ma'ana ba tare da kun yi turarreniya ba, ba tare da wasu sun ture wasu ko wasu sun cutar da wasu a gurin kallon Allah din subhanahu wataala ba. Kenan wannan yake nuna mana cewa a aqidar Ahlus sunna wal jama'a akwai kallon Allah subhanahu wataala, za a ga Allah da ido ranar tashin alkiyama. A duniya Allah madaukakin sarki bai ba da wannan malika a bayi da su kalle shi ba, ido ba zai iya kallon Allah subhanahu wataala a duniya ba, amma ranar lahira Allah madaukakin sarki zai ba su malika, dama da ƙarfin halittar da za su iya kallon su subhanahu wataala. A duniya ba su kalle shi ba, amma a lahira za su samu daman da za su kalle shi. Wani matsala daga cikin matsalar da malamai suke cewa shine ganin Allah subhanahu wataala a duniya, Allah ya kaddare ya zama ba zai yiwu ba, mustahil ne. Da Allah ya so kuma da zai ba da dama a bayan su kalle shi, to amma bai ga dama ba, domin Allah madaukakin sarki fa'alun lima yurid ne, ala kulli shay'in qadir ne. Inda ya so da bayi za su gan shi a duniya, amma sai zama ya hukunta, ya tsara, ya kaddara cewa bayi ba za su gan shi a duniya ba, saboda ba a ba su cikakken halittar da za su iya kallon sa ba. Sai a lahira Allah madaukakin sarki zai ba su dama sai su kalle shi subhanahu wata'ala. Kenan kaga wannan yake nuna cewa za a ga Allah subhanahu wataala. Mas'ala ta hadisai da suke da alaka da ganin Allah subhanahu wataala, yawan su ya kai haddin tawaturi. Shi yasa duk wanda ya saba wa Ahlus sunna akan wannan, sunansa mubtadi, sunansa dan bid'a, domin wannan abu ne wanda la yasa'ul khilafu fi, ba zai taɓa yiwuwa saɓani ya ka zama kana ka saba wa Ahlus sunna ka kuma a ce wannan saɓani ne wanda yake sa'i. A'a, duk wanda ya saba wa Ahlus sunna akan wannan mas'alar, to wannan mutumin ba Ahlus sunna ba ne, domin wannan yana daga cikin wani ginshiki, yana daga cikin wani asl daga cikin usul na aqidar Ahlus sunna wal jama'a, daga cikin matsalolin.